ظلمهم.
البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال. Wannan shi yake nuna muku komai sai Allah ya amince. Na cika da murna ƙwarai da gaske da na shigo wannan gari. Farko ne na kawo ziyara garin Malam Ibrahim in safari. Na biyu na gaisa da 'yan uwa. Tun da na shigo wannan gari da hakimai da dattawa daga ko'ina an shigo cikin wannan gari domin sauraron maganar Allah. Da na zo wajen wa'azi kuma sai na samu ba mu kaɗai talakawa ne a wurin ba. Ga Mise Lemiyar shi ma muna tare da shi. Ciyaman na local government. Wani abin ban sha'awa kuma shi ma mai wa'azi ne. Kuma ya hau kan mimbarin wa'azi. Kuma ya yi mana wa'azi. Ba da ka ba da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ba da maka ce to ban gane ba, ke ɗin nan da kina da shi ba baki da shi ba, a ce an bar mun komai a kaina, ni billahi lazi ban yarda ba, sai dai a raba. Ban gane a raba ba. Ba kana zaune ka lafiya ka je wurin aure ba? Wallahi sai ka ciyar da ita. Ba magana rabawa. Idan ta ɗauki ƙwandalarta, ta ɗau dalata, ta sa a cikin harkar abinci, sadaka ta maka. Kuma Allah zai ba ta lada ninki biyu. Allah zai ba ta lada ninki biyu. Saboda me zai ba ta lada ninki biyu? Saboda ta yi maka sadaka. Amma haƙƙin ciyarwar a kan wa yake? A kan ka yake. Za ka ce to ni ba zama nake ba. Kar Allah ya sa ka zauna. Ko ina ka je daga can ka tabbatar ka turo abin da za ka ci. Shine an tut'imaha idza ta'im. Qur'ani mai girma da ya zo magana akan ciyarwar sai ya ce liyunfiqu zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته.
Yayi dan gari.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Saboda me ana raba?
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Idan an shiga matsi.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Wajen ciyar da iyali abinci ga ka'ida in ji Allah. Mawadaci, Allah ya ce daga cefananka muna so mu gane kai mawadaci ne in ji Allah. Ba idan kana da wadata kana cefanen talakawa ba. Kai kana da wadata eh, Allah ya ce ka ciyar da matanka da 'ya'yanka abincin wadata. Kana da kuɗi da zaka iya yanka masu rago duk ranar Juma'a. Duk ranar Juma'a samu wani dirƙeƙen rago. Kana da wadata da za ka iya kawo kaji da zabi, a yi guraye, a yi brush da cinyar kaza ka kawo, saboda kana da wadata. Kana da dama da za a kawo shinkafa daga buhu sai tukunya, ba buƙatar tsintar tsakuwa, je ka kawo. Kana da wadata da za a kawo maka mako shi cikin gida. Kana da damar da za ka, kana da wadata ka ciyar da matanka ciyarwa ta wadata, in ji Allah. Mala'iku ne suke addu'a a kowace rana, safiya da maraice. Me suke faɗa? Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin ciyar da iyali, mai ƙoƙarin ciyar da iyalansa, ya Allah ka bashi abin da zai mai gurbin abin da ya kashe. Duk kuɗin da ya kashe, Allah ka ƙara kawo masa ninkin ba ninkin su. Mala'ikan Allah ne yake maka addu'a. Ya Allah, duk wanda yake da wadata, Amma ya zama marowaci, yana yawan iyalansa ruwa, ɗan ƙanƙamo, ƙyam ƙam ƙyam ƙyam ƙam. Mala'iku suka ce ya Allah ka hada shi da asara. Ce za su za su riƙe maka kuɗi a kasuwa ka rasa yadda za a yi. Kai magana sai mun haɗu a lahira a yi bayani. Kai kuma ka san lahira, kai ma ka kulla wasu rikicin ba ta lahirar kake ba. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. A idan kana da hali da wadata, kar kai wa iyalanka ruwa, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Wata mata ta taɓa bugo min waya, ta ce ana gafarta mana, ko dai ka mun nasiha, ko ka mun wa'azi, ko ka ban shawara, ko ka mun faɗa, ko ka mun musiba, ka dai samu wani abu ka mun. Na ce me ya faru abu ya zafi haka? A shimfiɗa tabarma a zauna tsakar gida a buga lissafi, idan magin nan ƙwara ɗaya mata na shiga bala'i, sai na yi lissafin girkin da rabi. Ta ce to jiya an yi irin wannan lissafin, sai aka samu magi ƙwara ɗaya mata. Ta ce da ya fara bala'i a kaina za ka ɗauka ɗansa na kashi. Ya ce akwai, ta ce akwai makarantar islamiyya da nake zuwa, ni ke biyan kuɗi a aljihuna, tun ran da zan shiga ce kwaban sama zan shiga ba, na ce ba matsala, ina biya. Wai yanzu sai ya ce ya fahimci wai makarantar da nake zuwa ita ta jawo maginsa kwara ɗaya salwanta, saboda haka makarantar ma ya soke daga yau. Kai ka ji mutum ɗan musiba sai ka ce mala'ika mutuwa. Wani irin miji ne wannan? Kuma ya kira kansa ahli sunna. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya kuntata masa arzikinsa ba mai wadata ba ne, talaka ne. Kai kuma kada talaka kai karambani ka ce zaka ciwo bashi ka yi ce fa na masu kuɗi, Allah bai dora maka wannan ba. Ka ga ya daidai ƙarfin ka, kalli ya zo hannu ka tsawon su ɗaya ne, wani ya ji wani ko. To haka Allah ya yi mutane wajen wadata. Kar ka ɗora wa kanka abin da ba za ka iya ba, in ji Allah. Gwargwadon ɗan abin da kake da shi, Allah ya ce ka yi iya bakin ƙoƙarinka ta ga cewa ɗan abin da kake da shi ka ɗan kamanta, sauran ka bar wa Allah, Allah ya kawo kuɗi. Shi ne wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Ke kuma kar ki yadda ki ce za ki kwatanta gidan mijinki da gidan ƙawarki. Ai ƙawarki mijinta ya saya mata turmin zani kaza, ya saya mata bazi, ya saya mata super wax, ya saya mata Sheraton, ya saya mata Hilton, ya saya mata Embellish, ya saya mata Switzerland, ya saya mata Tourist, ya saya mata Aura, ya saya, ya saya, ya saya. Ko mijinki yana kokowa da masara, wata ran dawa ta kada shi, wata ran ya kada dawa, wata ran ai zubar gade. Sannan kice za ka ɗauko rikicin da zai da wadatar da zai ke ɗora masa, Allah zai kai ki wuta. Kar ki ɗora masa abin da bai da shi. Da Allah shari'a ta yi adalci ko ba ta yi adalci ba? Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Saboda me? Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba sai abin da Allah ya bata hali. Iya abin da Allah ya baka hali, Allah ya ce kai kuma shi ya ɗora maka. Ba ka iya kawo zabuwa, to kawo kafi zabuwa. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Gurgurdan abin da za ka iya kenan. Allah ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Duk yadda kake zaune da iyalinka, talauci ya shigo, ana ta wahala, ana ta kame kame, Allah ya ce kar ka rasa imaninka, yi haƙuri, da sannu Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. Allah ka kawo mana sauƙi bayan tsanani. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ƙa'ida ta farko in kana da iyali, an tut'imaha idza qa'imt. Kai ka fita bakin kasuwa, an yanka maka nama balangu, an fasa kwai, an zuba indomi, an toya, ga tiƙeƙen biredi, an sa ma rabin gwangwanin madara, ga milo, ga bombita, ga ovaltine, ga gudi-gudi ana motsawa da ƙyar, can ga gasashe hanya ta gama toyuwa. Amma munafikin Allah, ka bar matarka da karta kafura, kuka da wake da ruwa, three alive. Idan ana magana ahlus sunna, ka sa kanka a ciki. Ta ina ka zama ahlus sunna? Ka gama tana abushi a kanjame, shi kuma kullum yana dan bulbul, yana dan dubul dubul, yana dan direwa, yana dan bajewa. Sai ai magana ya ce to ai ka san mun ke wahala, dole sai mun samu abinci mai dan tafshi tafshi, mai dan ƙara jini. Allah Idan duniya da gaskiya, da mata da miji wa shi buƙatar abinci da ke ƙara jini? Ba ku an samu ba. To ga tambaya, wa ke yin jinin haila ƙarshen wata ya zubar da jini? Da mai zubar da jini da ƙarawa idan duniya da gaskiya. Ɗaya kenan. Wa ke ɗaukar ciki? Mace idan tana da ciki, jaririn da ke cikinta daga ina ake samun abinci? Abincin da matar ta ci shi ake markaɗawa a raba biyu. Allah ya sa wani mala'ika ya kulla cibiyarta da cibiyar jaririn, umbilical cord. Ta nan ne ake zura masa abincin da yake ci, shi jaririn yana ƙara girma. Kai akwai jariri a cikin ka? Wa ke haihuwa? Wajen haihuwa mata na zubar da jini ko ba sa zubar da jini? Kai da kake haihuwa? In ban da ka cika shadda da kashi me kake? Idan mace ta haihu, jariri daga ina yake samun abinci? Daga jikin matar. Daga nan yake samun madara. Ita madara daga ina ake samu ta? Abincin da ta ci shi za a markaɗa, rabi ya amfani jikinta, rabi kuma Allah ya sa shi, wato a haɗa masa wani sinadari ya koma madara, jariri ya sha. Kai abin da ka cinye kai kaɗai yake amfana. Kai da ita wa ke buƙatar abinci mai gina jiki? Wata ga goyo ga ciki, abincin nata za a raba kashi uku, rabi a markaɗa jaririn da ke ciki ya samu, rabi a markaɗa jaririn da ke waje ya sha madara, rabi ne kawai zai shiga cikin jikinta. Amma duk da haka kake cin kaji, kake shan madara, in ayi magana ka ce to ka san mu ke fita, tun da mu ke fita to mu ne ya kamata mu samu ɗan makulashe. Akwai gaskiya? Ku ji tsoron Allah, ku ji tausayin matanku. Abu na biyu, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ce wa taksuha idza tasait.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matukar kayi wa kanka sutura, to matarka ka mata sutura. Yau ka ɗinka riga a wannan shekarar sau uku, baka mata zani ko sau ɗaya ba. Akwai adalci? Ba adalci. Matukar kayi wa kanka sutura, ita ma dole ka yi mata sutura, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa taksuha idza tasait. Qur'ani mai girma a suratul Baqara, wa 'ala al-mawludi lahu
والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Saboda mu je gaba, mu je gaba.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Mu je gaba, mu je gaba.
والدة بولدها ولا مولود له بولده.
Sannan, sannan, sannan. Wa 'ala al-warith.
على الوارث مثل ذلك.
Fa in arada fisalan.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum.
أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Sai Allah ya ce me?
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku saurara ku ji maganar Allah, ku ji adalci irin na addinin musulunci. Allah ya ce wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, in sun haihu suna shayar da 'ya'yansu, haulaini kamilaini, shekaru guda biyu cikakku. Shekara 2 wata nawa kenan? Wata 24. Mace idan ta haihu tana shayar da ɗanta tsawon wata 24. Yutimma rada'a, ga wacce take so ta cika shayarwa. Wacce ba ta son ta cika shayarwa, Allah bai tilasta mata ba. Idan bayan wata 15 ta ga ɗanta zai iya cin abinci, tana iya yaye shi.
Idan ta ga bayan wata 20 nan ta zai iya cin abinci ya rayu ba matsala, tana iya cire shi daga shayarwa. Idan ta ga bayan wata 21, bayan wata 22, duk in tana so ta cika kuma sai ta shayar da ɗan wata nawa? 24, shekaru 2 cikakku.
Na'am.
An gane wannan? Amma malamai sai suke wata magana mai ban sha'awa. A wata sura sai Allah ya ce idan kai amarya watan ta 6 a gidanka sai ka haihu. Ɗan waye? Ɗanka ne. Yau watan ta 6 a gidanka. Ko cikin lokacin da da samu cikin ko washe gari ko washe garin washe gari. Na'am, yau wata 6 ta haihu. Ɗan waye?
Ɗanka ne.
Ɗanka ne. Mata su ce wata 6 billahi da mu taɓa gani ba. Kai dai ka san cikin nan da kayan ta zo. Kishiyoyi za a fara kinbibi. Duk wacce ta yi wannan surutun kuka ta kotun musulunci sai a mata bulala 80. Ɗa na waye? Ɗa na baban shi ne. In ka ce ba kai na ɗanka ba ne, sai dai ka je kotu a sa ka kai rantsuwa 4 cewa ba ɗanka ba ne. Na biyar ka ce in ɗanka ne Allah ya tsine maka albarka a gaban alƙali kamin a kora ɗan daga gare ka.
Na'am.
Shi ne mafi ƙarancin jariri ya zauna a cikin wata 6. Wani yakan yi wata 7, wani yana wata 8. Malamai suka ce ba a cika haihuwar jariri da rai a wata 8 ba, saboda sanda yake wata 7 zai yi ƙoƙarin fitowa ya ta naushin mahaifa, yana kai kafa, yana so sai ya fasa mahaifa ya fito. Ya yi bakwai, bayan Allah ya bashi sa'a ya fasa mahaifa sai a haihu shi, an samu ɗan 7, an samu bakwai ne. Idan bai samu dama ba, wannan wahalar da ya sha kuma bai iya cin nasara ya fasa mahaifa ya fito ba, zai yi jinya ta wata 1. Jinyar ita ce zai yi a wata na 8. Shi yasa aka haife shi a lokacin yana jinya da wuya ya rayu.
Na'am.
Sannan wata na 9 ya gama warkewa sai shi gaba ɗauki malami. Shi yasa mafi yawan jarirai ake haifar su a wata 9. Kenan mace mai ciki idan ta haihu za ta shayar da ɗanta shekara 2 in tana da buƙatar cikarwa, cikakkiyar shayarwa. To sai Allah ya wata magana sai ce wa alal mauludi lahu. Shi wannan da bai iya haihuwa sai dai a haifo mashi. Da mata da miji waye bai iya haihuwa sai dai a haifo mashi?
Miji.
Matan?
Ah.
Mijin?
Na'am.
Miji ne bai iya haihuwa. Sai da miji shine al-mauludu lahu, wanda bai iya haihuwa sai dai matarsa ta haihu mashi. Allah mun gode maka da baka dora mana wannan rigimar. Ni dai wallahi na gode wa Allah. Ko ba kun gode wa Allah ko ba gode wa Allah ba? Gode wa Allah shi Allahu akbar. Idan aka ce idan limamin juma'a ne kuna ji ciki yake wata tara sai ta kudu wa shafi uku. Ana kwana rana ba abin da ya dame shi na ta jujjuyawa. Illa nan ne zai iya kwana kiran sallah da ƙarfi. Ai Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce mu za mu huta. Mata Allah ya ba ku sa'a. Allah ya taimake ku. Allah ya sa a sauka lafiya. A ci gaba da ƙoƙari mata, Allah ya ƙara. To a nan gurin sai Allah ya ce to kai miji da na ɗauke maka wannan rigima na ɗora wannan baiwar Allah, kai aka barka ka ci gaba da harka, kai ka san wahalar naƙuda. Wallahi da za a ɗirka wa namiji ciki ciki ya kai wata 9, a zo haihuwa, ranar haihuwa da kun sha mamaki. Duk ƴan agajin mu sai mun kira su sun danne shi. Duk ƴan agajin mu sai sun yi aiki a ranar sai mun kai su duti. Kuma wallahi iya haihuwa sau ɗaya ba ƙarawa. Sun wura ta kuri an gama. Kuma duk anguwar sai kowa ji ihun shi. An ce mata ba akwai gudumar mantuwa da ake buga musu a larabba sai su manta. Namiji ne zai manta? Ai ba gudumar mantuwa ba, ko ga ta ne ba kado aka buga mishi. Ba zai manta da wannan wahalar ba. Sai Allah ya ce to kai da ya ɗora maka ɗauke maka wannan rigima ta haihuwa, ya ɗora akan wannan baiwar Allah, To kai kuma ga aikin da ya dora maka, inji Allah. Rizquhunna, ciyar da matar da ɗan. Wa kiswatuhunna, da tufatantar da matar da ɗan. Bil ma'ruf, gurgurdan wadatarka. Da Allah ya adalci ko bai adalci ba? Ita ta ɗau ciki, kai kuma ka je ka wuce ba ne. Aikin ka ba za ta iya ba. An ce ta za ta wuce ba ne, ba za ta iya ba. Sai Allah ya ɗora mata ɗaukan ciki da haihuwa. Kai kuma ya ɗora maka ɗaukan ciki da haihuwa, ba za ka iya ba. Kai kuma sai Allah ya ɗora maka me? Cefa ne. Sai ka daina alfahari, kana bugun ƙirji, kana cewa to dai duk abin da nake yi a gidan nan to. Ita ma ka ga abin da take a gidan? Ita ma ta fafata ko bata fafata ba? To ka ji tsoron Allah. Tufafi gwargwadon wadata ka tabbatar ka mata. Allah mun gode maka da wannan tsari mai adalci. Banda addinin musulunci wa zo da wannan tsari mai ban sha'awa? Sai da aka ke mace aka ce miki ki fito waje ki yi kafara da kafara da namiji, amma da ke mahaukaciya ne. Musulunci ya miki tsarin ki na adalci da ba za a cutar da ke ba. Tsaya ki bi Allah. Kai kuma kaka danne mata haƙƙinta. Ba wai turawa ne za su zo suna cewa bari su kwato haƙƙin mata ba. Allah ya kwato wa mata haƙƙi yana nan cikin Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah ya kwato wa mata haƙƙi yana nan cikin hadisansa ingantattu. An tut'imaha idza ta'im wa taksuha idza tasai. Ƙa'ida ta gaba, sai Allah ya ce wala tadribil waja. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tadribil waja. Duk laifin da matarka ta maka kar ka mare ta, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a marin mace, haramun ne ka mari matarka. Ku gane wannan, haramun ne matarka ka mare ta, musulunci bai ji da wannan ba. Duk laifin da ta maka kar ka yadda ka mare ta. Wannan fuskar ta ita ce darajar ta, ba a marin fuskar. Allah sujada in tana sallah, to Allah bai yadda ka mari wannan fuskar ba. Da wannan fuskar aka sha hankalinka har ka aure ta. Ah, ba wannan fuskar ce aka gyara ka gani ka rude ka aure ta ba? Aka dan mata dan barbade barbade da dan dangwale dangwale da jagira da jalebe da hawayen masoyi da. To me kawo kamare ta? Akwai wanda ya matarsa ta bashi haushi, wai shi ɗan izala ne, wai ahlus sunna ne, wai ya gane addini, wai zai falla matarsa da mari ba sai ya yi bismillah. Wai shi ya fahimci sunna ne, kada ba. Wai zai falla matarsa da mari sai ya ce bismillah Allahu akbar fau. Sai ka ce wanda zai jefi shari'a a jamratul Aqaba. Haramun ne kamar mace. Ahli sunna ku gane wannan, haramun ne, Allah bai yadda ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yadda ka aikata haka. Na'am. A musulunci za a iya dukan mace in ta laifi ko za a iya dukan ta ba? Qur'ani ya yi mana bayani. Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Sannan
فالصالحات قانتات حافظات
Yawa.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Saboda me?
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya ce a zamantakewa ta aure na sunna, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne shugabanni akan mata. Kenan a gida wane ne shugaba? Mai gidan ko uwar gida? A mai gida shine shugaba. Idan kika ce baki yarda da shugabancin sa ba, to kin fada halaka. Shi yasa aka ce ko anguwa zaki je sai kin nemi izinin wa? Sai kin nemi izinin mijinki. Ya ce mai gida, eh, ƙanwata ta sallah ta haihu, in ka amince ina neman izini Zan je mata barkatu in ga jariri. Ya ce Allah ya raya, Allah ya albarka. Ga kuɗi a ɗan sai turmin zani a je a ba da zanin goyo. Islam kenan. Mu yanzu mata ba sun daina neman izini za su je anguwa. Ba duka suke nema ba. Mafi yawa, for your information, suna sanar da kai ne. Ba izinin ka suke nema ba. Wani sai kuna zaune kuna tare ta ce an kada na manta. Idan Allah ya kai mu Dimash, akwai ta sallah ta haihu, zan je in duba ɗanta. Daga nan ina so wuce gidan Hajiya Safura in ga halin da take ciki, don na kwana biyu ban leƙa ta ba. In na ga akwai sauran lokaci, an ce Basira yar wata ta yi yaji, sai in bi ta gidan in ji me yake faruwa. Didididididididi sai in ƙara dididididi sai in yi dididididi. Yanzu wannan tana neman izini ne ko tana gaya maka abin da ta shirya za ta yi ne? Sai ta wannan ƙoƙarin kenan. Ne za ka karo da ita a zaure ita. Kana lafiya? Tana ina fa lafiya? Kanwa ta Hajara aka ce ba ta da lafiya. Ni ko gani bai da sosai. Dan Allah ba da hanya ya wuce. Dan ma kullun yana kan taga. Kala ba hankali kar ya fada ciki. Wai ne da kuka da take baka adireshi ina dan kullun da yake. Sannan bayanin ma'ana rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kamar tambayi Allah, ya Allah, me yasa ka sa mai gidan shine shugaba ba ita matar gidan ba? Ko sai fifita namiji akan mace. Kuma kai ka san da duk duniya za su kare saura mace ɗaya da namiji ɗaya, ko ba a yi naɗin sarauta ba, an san namiji shine shugaba. Saboda me? Allah ya bashi ƙarfin ƙwaƙwalwa fiye da nata. Akan samu macen da ta fi namiji ƙarfin ƙwaƙwalwa, amma ba su da yawa. Mafi yawa wa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa? Namiji. Allah ya ba namiji ƙarfin tuwo, ƙarfin tsiya fiye da wa? Fiye da mace. Akan iya samun mace jaruma wacce an kawo ta yin safar, duk samarin safar nan za ta yi daga su sama ta buga da ƙasa an yi kokuwa, amma ba su da yawa. Kuma dai akalla ni ba zan aure ta ba. Ana nan ba kai ba. Aka ce ga mace kusan da ake kokuwa, duk yan agaji da za ta kai su gaza in aure ta ni a Allah ya sauka. Ai mace kan fi so mai saurin kuka ta malangwai. Namiji ya fi mace ƙarfi, ya fi ta ƙarfin zuciya. Mafi yawa mata matsorita ne. Wata rana ina darasi a ƙofar gida, sai na ji mata tana ihu a cikin gida. Ai na tsallake ɗalibai na faɗa cikin gida, ga me yake faruwa. Na shiga tsakar gida na duba ba inda gobara ta kama, kuma ita ban ganta ba. Da na saurara sai na ji daga cikin ɗaki take ihu, sai na zanta da gudu na faɗa ɗaki. Da na shiga ɗakin kusa da na iske, sai na same ta akan gado take tsalle tana ihu akan gado. Na ce mata lafiya, sai take nuna min jikin bango. Ina menene? Tana ka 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 kadangare. Wai duk wanda ihu Shi yake da guri ya baya. Idan za a ɗaura auren, wake ba da sadaki? Shi namijin. Wake yin akwati mai taya? Banjimoji mai taya? Namiji. Wake gina gidan da za a zauna?
Wa ke buga katin ɗaurin aure? A'a. Wa ke kawo motar ɗauko amarya? Namiji. Wai ta amarya ko mota ba za ta ɗauko ba saboda tsabar sakarci. Ko ba za ta zo da ƙafa ba. Sai bisa mota. Ai ta rikici da 'yan matan amarya. Suna akwai kuɗin linzami, sai ka ce tana sa babbar riga. Akwai wata amarya duk sanda na zo irin wannan gaba sai na mata addu'a, an ce Allah ya mata albarka. Na Allah kuma ku ce Allah ya mata albarka. Kun san dalili? An zo za a ɗaura auren. 'Yan mata amarya sun tsaya sai an kawo motoci guda kaza. Ai su gogo gogo motar su daban, ba a haɗawa da ya fendo. Su ya fendo da suwaye ba a haɗawa da ya gwargwal. Su ya gwargwal da suwaye ba a haɗawa da 'yan matan amarya. Wato da kasa abu a Buhari an gani ko a Musulun. Sannan sai an ba da kuɗin kaza, an ba da kuɗin kaza. Ita kuma amarya ta riga ta fahimci sunna. A ta ga abun ya ƙi ya kare. Kawai sai hijabin da ta saka. Akwai irin ƙofar nan da ake so back to ta bayan gida. Kawai ta buɗe ta shiga. Sai ta tara ɗan ade keke napep. An san keke napep? Ɗan ade ne ta sau ta ce kawai kai ta gidan mijin nan. Miji yana nan kawai sai ga keke napep ya yi fakin. Kai duba da kawai sai ga amarya ta fito. Lafiya? Ta ce lafiya kalau. Masu ɗauka wata ce suna can suna rikici da 'yan matan amarya. An fahimci sunna, duniya ta ci gaba, har yanzu suna da cikin jahilci. Da Allah mu wuce cikin gida. An goyi kama hannun amarya sai suka shiga cikin gida, sai daki. Sai da ya sa sakata ya tabbatar ya kulle, sannan ya buga wa abokan waya. Ce me ake ciki? Wallahi 'yan mata amarya sun ƙi a ɗauko amarya. Ya ce kai ku rabu da su, ga amarya nan ta zo ɗakin ta. Abokan ango suka fara dariya. Lafiya? Aka ce amarya ta wuce. 'Yan mata amarya aka ce ƙarya ne. Aka rintuma aka fara ɗaki. Ba ga amarya ba, aka buga mata waya. Ga ina kike? Tace ga nan ɗaki na. To ai ga mu cikin ɗakin ba mu ganki ba. Tace ke ba ɗaki na tsohon ɗaki na na gidanmu ba. Ɗaki na na gidan miji na ni ga nan gurin. Suka yi suka ce Allah ya isa ta ba. Ke da shi zai shi zai shi zai ya biya kuɗin karatun yara, komi kuma lafiya ya ce magani ko da ke gida namiji ne yake yi sa Allah ya ce shi ne shugaba. Shi ne bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Mata ku saurara ku ji. Fasalihatu qanitatu. Mubtada da khabar.
Na'am.
Allah ya ce matan ƙwarai su ne masu biyayya ga mazajensu. Ai fasalihatu qanitatu aw muti'atun. Matan ƙwarai su ne masu da'a ga mazajensu. Duk duniyar nan in sun ce ke mutumiyar kirki ce, amma ba ke mijinki da'a ba, ke mutumiyar banza ce a wajen Allah, ba ruwan Allah ne. Shine fasalihatu qanitatu. Hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mace ta ƙwarai za ta kame kanta in mijinta baya nan. Za ta tsare gidanta, ba za ta bar wani ya shigo in mijinta baya nan. Za ta tsare dukiyar mijinta, ba za ta yi almubazzaranci da shi ba. Wannan ita ce hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. To akan samu matar da ba ta jin magana. Sai Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna. Matan da kuke jin tsoron kiyo su, masu yi wa miji tawaye, miji ya ce ai su ce ba za a yi ba, ya a bari ta ce ba za a bari ba. Allah ya ce to kar ku yi saurin sake, kar ku ce kun sake ta. Me za ku yi? Abu na farko, faizuhunna, ku musu wa'azi. Sai ka zo nan ta ce wance ki ji tsoron Allah. Ni mijinki ne, Allah ya wajabta miki ki min biyayya. Amma duk abin da na faɗa miki ba kya ji. In kin je lahira Allah zai tuhume ki akan wannan. In akwai ayoyin da ka haddace ka ja, in ba ayoyin da ka haddace ka ce to malamai sun yi bayani. Kuma haka ne malaman sun yi bayani, ko ba su yi bayani ba? Ka ce mata wa'azi ka ji tsoron Allah. In mai imani ce sai ta gyara. In ka haɗu ta kadara kuma ta ce sannan Abubakar Mahmudu Gumi. Akwai wanda ya jawo matar aya ta ce da ka takar ka fassara. Ta fassara masa ayar kamar da Ibnu Kasir ya fassara. Ta ce daidai na fassara ko na mata? Ya ce daidai kika fassara. Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba, me kuma za ka ci? Wannan sai addu'a.
Matakin farko ka mata wa'azi, in mai tsoron Allah ce sai wa'azi ya gyara ta. Domin wa'azi na amfanin masu imani. An gane wannan?
Na'am.
Kai wa'azin ta ki aiki da wa'azin. Ta yi ma kujera tace zauna ka ci gaba da ita. Ya ake ƙaurace wa mace a wajen kwanciya? Annabi Muhammad ya ce wala tahjuru illa fil bayt. Kar ka ƙaurace wa matar a cikin ɗakin da ka ƙaurace mata. Ya za ka ƙaurace mata a cikin ɗakin? Yanzu ka fusata ka yi fushi, to ka kwanta kan gado sai ka kalli bango, ka juya mata baya, ka yi kari uku da soke, ka ƙi waiwaiwa. In ta yi magana ka shiru ka ƙi ansawa, ta gane cewa maza fa sun fusata. Idan fushin naka ya kai fushi kuma ma ka bar mata gadon ka sauko ƙasa, ka shimfiɗa tabarma ka kwanta. In wuyan kai ciwo kafin safe kuma Allah ya baka haƙuri. Ka ki magana. Me yasa? Idan mai imani ce za ta yi tunani, ta ce bawan Allah nan yana suna yana ƙaunata, ba abin da yake so kamar ni, bai san kallon kowa idan yana da ni yake kallo, bai san tsayawa nesa kusa da ni, ya fi son yana kusa da ni. Yau ga yana fusata shi har ya juya baya baya son gani na, lalle ban kyauta ba. Idan mai imani ce sai ta baka haƙuri. An samu gyara ko ba a samu gyara ba? An samu gyara. Me yasa aka ce kar ka fita kamar ɗakin? Domin kamar ɗakin ba za a daidaita ba, musulunci kuma so yake a daidaita. Amma idan kana cikin ɗaki, idan mai dabara sai ka yi fushi, ka juya baya, ita kuma an yi sa malama ce tana da ilimi, a wanda za ta yi sai ta rabu da kai, sai ta je ta sheƙa wanka, ta samu wani tufafi mai ɗan shara-shara ta saka, ta fesa turare, ta sha kwalliya, sai ta zo ta kwanta a bayan ka karta maka magana. To ba za ka iya bacci ba. Kai da kanka za ka ta mutsu mutsu ka gagara maka. Can sai ta ce mai gida a yi haƙuri. Ni ba a yi haƙuri ba, ni shi kenan kullum sai a bata mana a ce yi haƙuri. Ta ce haba mai gida, ka san mu mata haka Allah ya yi mu da rauni, haka Allah ya yi mu, duk yadda muke wata ran sai mun bata maka rai. Haƙuri za ka yi mai gida, shi yasa Allah ya ce kai ne shugaban, ai shugaban haƙuri aka san shi da shi. To ni ba abin adalci a gidan nan. Eh, na ji ina da saurin fushi, to amma ai kowa ya san bayan saurin fushin ina da saurin hucewa. Ya huce ko bai huce ba? An yi sulhu ko ba yi sulhu ba? To shi ne hatsarin ka kwanta a ƙasa. Idan a ƙasa ka kwanta, idan tana kan gado, ta sha tunani, ta sha ado, kana jin wani ƙanshi yana saukowa daga kan gado zuwa ƙasa. To girman kanka da miji baka tashi ka koma kan gadon da da matsala. Akwai wani babban malami da matarsa ta bata masa da ya fushi ne, ta yi mata magana, ta shirya masa abinci mai kyau, ta gyara gida, ta gyara ɗaki, ta sa turaren wuta, ko ina na ƙanshi. Ya zo ya fusata ya ƙi mata magana da yi, ya hau kan gado ya kwanta ya juya mata baya. Can ma ya fusata ya sauko daga kan gadon ya kwanta a ƙasa. Ta sha ado, ta sha kwalliya, ta sha turare, sai ta hau kan gadon. Yana ƙasa sai ya kasa bacci. Sai ya ɗauka ta yi bacci, sai ya lallaba saɗaf saɗaf sai ya haye kan gado. Ashe idanun ta biyu ba ta yi bacci ba. Tana ji ya hau kan gado, na ce to mai gida, yanzu an huce ne aka hau kan gadon? Ya ce ke ba na son rashin mutunci, wa ya gaya miki hawa ne? Ya ce ah, ba hawa kai ba? Ya ce eh, ba hawa ne ba. Ta ce to da kana ƙasa ga ka kan gado, yaya ake daga ƙasa ka dawo kan gado idan ba hawa kai ba? Ya ce in dole sai na miki bayani, to ba hawa ne ba, faɗowa ne. Dan na mara tambaye ku, ana faɗowa daga ƙasa zuwa sama? Daga ina ke faɗowa? Daga sama. Wai saboda tsabar taurin kai ne da miji, wai ba hawaye ba, wai faɗowa ya amma daga ƙasa, sai kawai ya faɗo sai ga kan gado. To idan ta kaddara shi duk wanda ba zai gyara ta ba, ka kaura sai mata sai da shi Allah ya yi zaƙe ya annabi ya jago shi, Allah ya raka taki gona.
To wannan girman kanta yayi yawa. Sai Allah ya ce wadribuhunna. To wannan ya halatta a dake ta. Ya halatta ai ne? Amma wani irin duka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fassara mana duka darban ghayra mubarrahin, dukan da ba zai fasa mata fata ba, ba zai kumbura mata kashi ba, ba zai karya mata kashi ba, ba zai kumbura mata nama ba, dukan da ba zai cutar da ita ba, dukan ƙauna da soyayya irin wanda uwa take wa ɗanta da take tsananin ƙauna. Irin wannan dukan da ake wa mace, ba wai zaka dunkula hannu da ka rinka jingata kamar Allah ya aiko gaba, ka ce ai Allah ne faɗa ya ce wani rubuhunna, to yau ko zaki sani. Kawai sai ka ce shago a fagen dambe, ka rinka jibgan 'yan mutane, ko Mike Tyson a filin boxing. Ba abin da Islam yake nufi ba kenan. Duka irin na tarbiyya, ba duka irin na mugunta ba. Allah ka gafarta mana. Wannan shine Allah madaukin sarki ce wadribuhun. Fa in adanakum, idan suka dawo suka yi muku biyayya, Allah ya ce fala tabghu alaihin sabila, kar ku nemi wata hanyar da za ku cutar da matanku. Ya ku bayin Allah, haramun ne ka cutar da matarka alhali tana yi maka biyayya. In kana jin kana sama da ita, to Allah ya ce a sanar da kai inna Allah kana aliyan kabira. Kai kuma Allah yana sama da kai, kuma Allah ya fi ka girma, Allah zai azabtar da kai idan ka cutar da ita ba bisa haƙi ba. Mutane ya safari, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya arzikin ku albarka.
Amin.
Amma kamin da sauko da kamin bari faɗi magana ta ƙarshe. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Ɗazu nake magana da treasurer. Ya kuke kiran treasurer da ma'aji? Treasury. To ina magana da treasury da ƙungiyar Kitabu Sunna. Yaya kuke gudanar da wayannan aikace-aikace na alkhairi?
Na'am.
Sai ce gudunmuwa bayan Allah suke bayarwa. Na ce za a su kuna da kamar nawa? Ya ce wallahi mun banda gudunmuwar da aka bayar jiya a wajen wa'azi muka ɗan yi wani aiki da su, babu ko dala a cikin asusu, ba dala. To ya za ku isar da saƙon da wa'azuzzuka? Ya za ku isar da su? Ai addinin musulunci aiki ne na kowa da kowa. Kowa da kowa ana so ya ba da gudunmuwa. Yanzu wannan wa'azi da da'awa da ake yi da Qur'ani da Allah ake karantawa, dukkan wanda ya ba da kwandala gudunmuwa aka shirya wannan wa'azin, Allah zai ba shi ladan dukkan wata shirya da Qur'anin da aka karanta akan wannan mimbari. Ku faɗa min idan za ku samu lada irin wannan idan ba wajen aikin da'awa ba. Ya ku bayin Allah, ku taimaka wannan ƙungiya ta Kitabu was Sunna ta ci gaba da isar da saƙonni da da'awa da waɗannan aikace-aikace a kowane lungu da sako. Mu Najeriya an ci gaba. Wai magana ai wa'azi a nemi gudunmuwa kan mimbari, mu mun wuce wannan tun da dadewa. Mu ko lancin an daina yin zuwa ƙungiyar Izala Najeriya saboda an riga an ci gaba. Mun gina masallacin Juma'a Abuja, mun kashe kuɗi ya kai wajen naira miliyar. Shugaban ƙasar Najeriya da kansa da Buhari ya zo ya buɗe mana, ba mu taɓa yin lancin ba. Cewa muka kai wanda zai iya ba da sadaka ya zo ya ba da. Da wannan gudunmuwar sai da aka ƙarisa aikin masallacin gaba ɗaya aka kira shi. A yanzu aka yi kaje Abuja, in baka ce masa masallaci na biyu da fi kowane masallaci a Abuja ba, za ka ce masa masallaci na uku a babban birnin tarayya Abuja. An riga an ci gaba. Amma mu ma din da irin naku muka fara. A irin waɗannan wuraren a nan za mu nemi gudunmuwa, mu nemi taimako. Yanzu an kai ci gaban da idan ana buƙatar motar wa'azi, mutum ɗaya za a yi wa waya. Muna buƙatar gudunmuwar motar wa'azi, sabuwar motar sabuwa dan a kawo mana. Muna buƙatar Hilux ta wa'azi, irin farar motar da muke shigowa da ita. Wallahi mutum guda ɗan shugaba Bala da ya buga waya, ya ce muna buƙatar gudunmuwar mota, ya ce wace ne kuke so? Muka ce iri kaza, ya ce gobe za a kawo ta. Muna da buƙatar bus ta wa'azi mai ɗaukar mutum 18. Mutum ɗaya ne ya gidan shugaba, ya ce ai ka zo a daidai, muna da buƙatar bus ta wa'azi mai ɗaukar mutum 18. Ya ce wace iri kuke buƙata, wani kamfani? Muka faɗa, ya ce gobe za a kawo ta, washe gari a kawo ta, aka yi faki sabuwa tana cikin leda. Nan gaba Allah zai muku albarka da ba sai kun nemi gudunmuwa ba, bayan Allah za ku. Amma sai kuke irin wannan matakin, kowa sai ya ba da gudunmuwarsa. Mai dala karkare da abin da za ka ba da, ko bi kankantar shi, Allah zai baka sakayya a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, kun ji wannan jawabi da nake yi?
Na'am.
Duk wanda tsakaninsa da Allah zai ba da gudunmuwa ko da dala ce, ya daga hannu ya ce Allah ruwa ya sha ruwa.
Allah ya muku albarka, Allah ya dukiyar ku albarka. Ina yan agaji suke? Ina yan agaji suke? Yan agaji, ku zagaya cikin bayin Allah su ba wannan ƙungiya ta Kitabu Suna gudunmuwa wanda za ta ci gaba da gudanar da harkokin wa'azi. Ko wayannan sifiku da aka daura ake wa'azi da su, da wayannan makirfon a yi magana sauti ya cika duniya. Ko kun sai idan ba su sanya dukiya sun siya ba, wannan duk ba za a iya samun nasara kansa ba. Allah ya muku albarka, ya yi dukiyar ku albarka. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.